أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko ina kowa dai murna ta ganin wannan lokaci, wannan rana mai ɗaukaka, ranar sallah, ranar farin ciki. Ina kowa murna da Allah ya kawo mu lafiya, mun yi azumi lafiya, kuma Allah ya kawo mu sallah lafiya. Abu na biyu, kamar da malamai dai suka faɗa, shine a lokacin azumi an so musulmi mai azumi mai da hankali wajen wasu abubuwa guda 10. Farko, shi azumin kansa ka yi shi kai tsaye yadda aka ce ka yi shi, wato ya zama cewa mai azumi ya tsaya ba wai daina cin abinci ba ko daina shan wani abu, a'a, bakin nan nasa ya daina ƙarya, ya daina gulma da wani zancen banza ko wani iri, ya rintsa idonsa daga gane-gane, kunnuwansa su daina jiyo mugayen zantuka, hannunsa na dama jawo alheri, na hagu ya tunkuɗe sharri. Haka aka so mai azumi ya zama dukkan jikinsa, dukkan sassan jikinsa yana azumi. Hakanan an so ga mai azumi ya mai da hankali wajen gudanar da sallah, tsaya sallah ta farilla a jam'i da na filfili wadda aka nuna gwaggwaɓar ladansu. Hakanan mun samu koyi daga watan azumi na ciyarwa, saboda mahimmancinta. Ana son kowane mai azumi ya mai da hankali akan wannan koyi. Haka kuma wanda Allah ba shi dama ko iko, to ya shiga itikafi, ya lazimtu da ibadodi gwargwadon ikonsa, sannan ya nemi Lailatul Qadr, dare mai muhimmanci a wannan wata. An so ga wanda ke azumi ya zama akwai yafiya tare da shi. Ana son ga mai azumi ya zama mai yafiya, yafe laifukan da aka yi masa. Haka kuma ya lizimtu da karatun Alƙur'ani. Watan azumi ya zama wata ne da ake mai da hankali a ta karanta Ƙur'ani a kuma sanar da mutane Alƙur'ani. Haka nan an so ga mai azumi mai da hankali wajen addu'o'i.
Assalamu alaikum.
A wannan Sannan sada azumi, wanda shi ne ke kawo mu ga wannan rana ta sallah, an yi lafiya, an ƙare lafiya, a tafi a zumunci, a sada shi da 'yan uwa da abokan arzika.
Lafiya.
An so abu na ƙarshe, mai azumi zama akwai tausayi a tare da shi. Azumi yana koyar da wannan tausayi, saboda wanda ke da iko zai ga halin wanda ba shi da iko, kuma a ya taimake shi, ya tausaya masa, ya kyautata masa. Falla ce a watan azumi ka tafi aikin umara. Da malamai sun ce in ka je aikin umara a watan azumi, to kamar ka yi aikin haji ne tare da manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ciyarwa, idan ka ciyar, malamai suka ce manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam zai shiga aljanna tare da kai. To kowane aiki kun ga yana da muhimmanci. In kana da iko sai kai duka, in ba ka da shi sai ka ɗau ciyarwar ka haƙura da umara don halin da jama'a suke. Don haka alhamdulillahi wannan halaye su muka ce jama'a musulmi da suka yi azumi to su mai da hankali wajen kiyaye su, su kula da su, su ɗora. Musamman yanzu gashi mun shiga Shawwal inda ake sitta Shawwal. Dai kafin a ce mutum ya bar azumi to ya sake yana damuwa da rashinsa, to gashi ya shigo ya yi wasu guda shida. Inda hali gaba ma a sauran watanni ya ɗaura da azumin Litinin da Alhamis saboda muhimmancinsa. An haka muna fata duk koyin da wannan wata mai alfarma ya yi mana to a ɗaure har bayansa, a mai da hankali wajen kula da waɗannan abubuwa don amfaninsu. Shi ne zai sa mutane matasa sauransu cikin kyakkyawar tarbiyya, cikin kyakkyawan hali da ake koyi da shi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ina kowa murna ta wannan lokaci. Allah ya sa mu sallah lafiya, ƙara bukukuwan sallah lafiya. Allah ya maimaita mana mun tabbata. Alhamdulillah.